Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake kwantar wa 'yan Najeriya hankali game da hauhawar farashin kayan abinci. Tinubu ya bayyana cewa Najeriya na shirin fuskantar raguwar hauhawar farashin kaya sosai a shekarar 2026. Hakan na zuwa ne yayin da 'yan ƙasa ke kokawa game da tsadar kayayyaki, musamman na kayan abinci. Umarnin ya mayar da hankali ne wajen tabbatar da tsaro da sauƙin jigilar kayan gona a manyan hanyoyi domin rage kuɗin sufuri. Sanata Aliyu Sahabi Abdullahi ne ya bayyana hakan bayan kammala wani taro a birnin tarayya Abuja. Onanuga ya ce idan aka ci gaba da sauye-sauyen tattalin arziki, ana sa ran hauhawar farashin kaya za ta iya sauka ƙasa da kashi 10 cikin 100. A cewarsa, lallai hauhawar farashin kaya na iya sauka zuwa ƙasa da kashi 10 cikin 100 kafin ƙarshen wannan shekara. Ya ƙara da cewa hakan zai iya haifar da ingantacciyar rayuwa da saurin bunƙasa tattalin arziki, yana mai cewa shekarar 2026 za ta kasance shekara mai tarihi. Shugaban ya yaba wa kamfanoni da masu zuba jari bayan kasuwar hannayen jari ta Najeriya ta kai darajar Naira tiriliyan 100. Rahotanni sun nuna kasuwar ta rufe a Naira tiriliyan 101.80, lamarin da Tinubu ya bayyana a matsayin abin ƙarfafa gwiwa ga masu zuba jari. Gwamnatin na ci gaba da yi wa 'yan Najeriya alkawari cewa za su kawo ƙarshen lamarin. Ko a kwanakin baya, Shugaba Bola Tinubu ya ba da umarnin gaggawa ga kwamitin Majalisar Zartarwa ta ƙasa domin ɗaukar matakai kan farashin abinci. Ya buƙaci 'yan Najeriya su zurfafa zuba jari a cikin tattalin arzikin cikin gida, yana tabbatar da cewa shekarar 2026 za ta samar da ribar da ta fi girma. Ƙarshen rahoton kenan, Sumayya Mustapha, Dimokuraɗiyya TV.